Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. In shi ka tsaya bai da wuya. Allahumma salli, bari in maimaita ko? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ba ma sayyidina ɗin nan. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ke da wuya nan ciki? Ga wata irin ɗimbin katafariyar lada. Inda ta aka yi, in kai mu manzo Allah salati sau ɗaya za a baka 20,000. Ya amma ya mutum sai ya ƙare wurin salati ko? Sai kai ta yi. Amma keɓe sauran kwanuka a ce cikin watan nan na Ramadan duk wanda ya mu manzo Allah salati, to duk salati guda 20,000. Ai sai ka ce bari in tara in buɗe akawun. Kai ta salati kana jin Allah na shiga ka ko? To abin sai imani ke sa kai ta yi, kai ta yi. Mun gane ko? Allah ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Sha nake ɗazu a ranmu ya karanto aya, bai kamata ga mumini ya cuci manzon Allah. Ai mun mutu wurin ɗazu ko? Sai Allah ya ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu. Kaga mai cutar Allah da manzon Allah, kaga waɗanda ke cutar Allah da manzon Allah su wane ne? Wa humul kufar, su ne kafirai. Cutar Allah a nan yasifuna Allah bima huwa munazzahin an, suna danganta Allah ga abin da Allah tsarkakke ne akan wannan abu. Kamar mi mina sun ce Allah na da ɗa. Kaga wannan cutar da Allah ne. Wanda Allah ce sama da ƙasa me za shi da ɗa? Ko shariku sun ce Allah na da abokin tarayya, duk abin da Allah ke wannan abokin tarayya nashi shi ma shi na yin irin wannan, kaga ƙarya ce. Wa yukadzibuna, wannan cutar da Allah kenan. Wa yukadzibuna rasulahu, suna ƙaryata manzo nai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A gani waɗanda ke irin wannan mugunyar ɗabi'a, Allah ya ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya tsine musu albarka nan duniya da lahira. Duk wanda ke cutar manzon Allah, wanda ke cutar da Allah da manzon Allah bai bari bai mutu haka, Allah ya tsine mai nan duniya kuma Allah ya tsine mai lahira. Bai takin wannan wa'ada lahum azaban muhina, Allah ya tanadar mu masu cutar da Allah da manzon Allah, Allah ya tanadar musu da wata irin gagarumar azaba ta wulakanci. Za a hana ta ma'abuci wulakanci wace iri ce? Wa huwa naru, ita ce wutar jahannama. Ai daga wutar jahannama an gama wulakanci ko? Ai an gama wulakanci. A ce an saka mutum cikin wuta, ko gidan yala aka kai mutum an gama wulakanta shi ko? Rabbana innaka man tudkhilin nara ne ne faqad azaitahu. A gani? To.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات من غير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Wallazina yuzuna almu'minina, kaga waɗanda ke cutar da mu'minai maza ko mata, bi gairi maka tasabu, ba tare da abin da suka yi ba, su jehe su da zina, ko su jehe su da luwaɗi, ko su jehe su da sata, ko su jehe su da shan giya, ko da su ɗauki wani mummunan aiki su mutum a ɗora ma mutum mumini, shi bai je bai gani ba, bi gairi ma amini, ba tare da san aka ta abun ka ce wani ɗan caca ne, ai duk ta da yake ne yana zuwa Katsina ai caca yake, ko kuma ta yadda yake Kurfi ko ya gamji ko wani abu, ai gidan mata ke zuwa kuta, kai ka gani haka kawai sa ido. Mutum mai imani ka jeho da abin da bai ba, in ma yayin ka ƙyale shi da Allah ne mana. A gani Allah ce waɗannan ba su kyauta ba, domin faka da ya tamalu buhtanan, hakikan sun mirgini, sun ɗauki wata irin gagarumar ƙarya sun ɗora ma al'ummar musulmi, wa isman sun ɗauki wani irin sako mubina mabayyani. Allah ya ce
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. وكان الله غفورا رحيما.
Sai Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam ko, qul li azwajika, ka ce ma matanka guda tara nan, wa banatika, shi ne ko? Wa banatika, da ƴaƴayenka, wa nisa'il mu'minina, Da matan mu'mine duka, yudinina alaihinna min jalabibihinna, su sassabto da abayoyinsu, abayoyi ni sunan shi baya abaya, hijabi. In za su yi ta su sanyo mayafansu da hijabinsu ko kuma abayoyinsu su ja ƙasa, ai jam'u jilbabi. Ka gani, allati tashtamilu bi hal mar'atu, wanda mace ke shiga ciki ina ta ita. A gani, ai su sako su akan fusakunsu in za su fita da dan wata buƙata, ko barka haihuwa, ko gano mara lafiya, ko yin ta'aziyya. To lulluɓe ka tarif illa ainan wahidatan, sai ido ɗaya kurum. Ai kuna ganin wasu matan haka nan ko? Sai mace ta lulluɓe ka tuduka, sai ta ga wani ɗabu haka nan. Nan ma sai ka ji wasu mata, wasu miyagun mutane na ce an kaga mu da kai kai in da Allah zai sauƙi. Ga Allah ya ce a abu ita ta ji ta yi, kai kila baka masan wurin ba, kila ita ta ji ko mijinta ko kuma makaranta ko wuri, ta zo ta yi, ka ce mata munafuka. Haka ake yi. Zalika adana an yi urfuna. A gani, wannan sa wannan hijabin, sa wannan abaye shine mafi kusancin ba za a gane kowa ce ce ba, ba za a gane matar wa ba ce ko kuma daga ina take. Bi anna kunna hara'irun, in ya'ya ne mace diya ba baiwa ba, haka aka ce ta yi inda ta ko da ba zaura ce. Ta nake Allah ce na sa'ul mu'minina, ko da ba zaura ce ta haka ne, a tana neman mutunci ko ai ba zauran ma na neman mutunci. Fala yu'zaina bit ta'abburi, kada ku bijiro musu da kada ku cutar da su da bijirowa gare su. Bi lafil ima'i, sabanin bayi, in bayi ne su bayi ba su saya kansu, ba su saya kusakunsu. Fa kana al munafiquna yata'abbaduna lahunna, in munafikai sun ga mata irin wannan, mace ta yi cip cikin hijabinta, tana taka tsantsan, sai su bijiro mu irin su. Munafikai haka suke yi. Wa kana lahu gafuran, Allah ya tabbata mai yawan gafara ne ga abin da aka riga aka yi da can na barin sutura kamin wannan aya ta sauka. Sa'annan kuma Allah kau rahimun mai jin kai ne bihin na gare su. Ka gani, idan suka yi sutura. La illam
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها. لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahi tallahi la illam yantahi al munafiquna, in munafiqan nan na Madina ba su hannu ba, ba su janye ba daga munaficin su, wallazina fi qulubihim maradun, da su da waɗanda cikin zukatansu akwai wani launin akida na zina, wal murjifuna, da masu nuna wata fitina fil Madinati, cikin garin Madina, bi qaulihim, inda suke ce ma mu'minai, qad atakumul adu, kai ku kuna nan zanne wajen manzon Allah kuna tone ilbu abu abokan gaba nan sun zagaye Madina cif, ba inda za ku ta. Ka gani, lanuguriyannaka bihim, in dai ba su ba samun sulɗa a kansu ba, sun malayu jawurunaka, sannan ba za su zauna tare da kai ba fiya ciki illa kalilan, sai ɗan lokuta kaɗan, sun mai kudu juni, sa'annan su fita. Mal'unina.
ملعونين. أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Allah ya ce ma waɗannan munafikai mal'unina, tsinannu ne, watsatsu ne, waɗanda aka nisanta ne daga rahama Allah. Aina ma suke hukumu ne, duk inda kuka gansu, duk inda kuka same su, ko hanyar lahi ko gona ko wuri, ko ku zo ku kama su, su zama fursunonin siyasa, fursunonin yaƙi. Wa kutulu takatila, ku kashe su kashewa, ku kashe su in sun ƙi ku zama fursunoni, to ku kashe su kisa ba ɗan ƙaramin kisa ba. Sunnatul la, wannan al'ada Allah ce, sunna Allah ce, Allah shi sunnanta wannan dabi'a ya sunnanta ta fil ladzina khalaw min qabl, ga waɗanda suka riga mu Suka riga mu wuce min qablu, tun gabani na daga al'ummomi waɗanda suka wuce. Allah ya ce waɗancan al'ummomi akwai munafukai su ma cikin su, ya ce to ku haka cikin munafukan haka na al'ummar manzo Allah, ya ce ku ma ku munafukan ku haka. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba ka taɓa samun canji, ba ka taɓa samun musanyawa ga sunnar Allah. Yanzu a dukan nasu.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce sunnatullahi ko yana alukan nasu, mutanen Makka mushrikan Larabawa suna zuwa ɗaya bayan ɗaya ko su tururuwa suna tambaya ka an sa'ata akan alkiyama. Mun ji kana wa'azi kana cewa wani lokaci da wani ake cewa ranar alkiyama, wai ran za a saka wanda ake alheri, a saka wanda ake shari. Wai mun ji kana faɗin wannan, to wani lokaci ne za ta zo? Kullum ji muke kana faɗa, kullum muna jin kana faɗa amma ba mu gani ba. Allah ce in sun ƙara za su kai maka irin wannan tambayayi, ko ka ce musu inna ma ilmuha indallahi, sanin lokacin zuwa alkiyama baya ga kowa, yana ga Allah shi kadai. Ma yudrika, me ya sanar da kai bi hada ita, anta kai la ta'lamu, ba ka santa ba rasulullah. Me ya sanar da kai la Allah sa'ata ta kona qariba, mai yiwa alkiyama ma ta zama kusa, tuje da qariba a same ta kusa, ba wanda ya san wannan sai Allah.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah, Allah madaukakin sarki, la'ana da kafirin, ya tsine makafirai maza ko mata, ya nisanta su daga rahama tai. Bai takin wannan wa adda lahum sa'ira, ya tanada mutu su bauta mai horuwa. Duk kafiri wanda ya mutu yana kafirci, namiji ko mace, fari ko baki, in dai mutu a kafiri, Allah ta da mai wuta sa'ira. Me ce, wace irin wuta ce wuta sa'ira? Naran shadidatun, wata irin wuta ce mai tsanani, ya da kuluna su kafirai waɗanda suka mutu da kafirci za su shige ta. Allah ka saba mu ciki. Khalidina fiha, su shiga su hito ba shekara miliyan 50, a'a, Allah ce an kaddara musu dawama cikin wutar sa'ira saboda kafircin su, abada har abada babu ta hitowa. Kuma daɗin daɗa la yajiduna waliyan, ba samun wani mataimaki, wani waliyi wanda zai kare su daga wutar jahannama, wata sa'ira, wala nasira, sa'annan ba samun wani mai agaji wanda zai taimake su ya dafa wa anin ya fice ko ya sanya mana wutar ruwa don su huta, babu. Wace rana za a musu wannan?
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ranar da za a sanya kafirai cikin wutar sa'ira, ya mutu qallabu wujuhuhum, ranar da za a jirkita fasakon su finnare cikin wuta, ya ƙuluna suna cewa ya laitana, ya kai can mun lalace, a da'an Allah, da ma can duniya mun bi Allah sau da ƙafafuwa, wa da'an Rasul, da ma can duniya mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafafuwa. To ba mu ba la har mun zo mu shiga cikin halin kakani kai. Wa qalu, suna cewa ga waɗanda suka koya musu caca ko suka koya musu shan giya ko suka koya musu tsahi, suna cewa rabbana.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كثيرا.
Wa qalu, mabiya suna cewa, minhum daga cikin su, ai atba'u mabiya suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, inna ana sadatuna, mun bi shugabanninmu. Akwai waɗanda suka koya mu caca, akwai waɗanda suka koya mu shan giya, akwai waɗanda suka koya mu luwaɗi da zina da sauran mutane kama da irin wannan. Sun bi sun mun biye masu, su suka koya mu, suka hana mu zuwa masallaci, suka hana mu zuwa wurin karatun Qur'ani, suka hana mu zuwa duk inda ake wani ake alheri, suka hana mu. Amma inda za a yi kiɗi a yi mu kirari mu ihu mu ta musulunci, su suka koya mu.
Wa kubra ana, mun bi shugabannin mu, mun bi manya manyan mu da muka bi su da kafafuwa, su ko dama saba mu Allah suke. Fa adalluna sabila, sai suka batar da mu hanya alheri, hanya shari'a, sai hanya bata. Tun da sai mu haka, rabbana atim, ya ubangijin mu, ka zo musu da ifai na linki bi min al'azabi na azaba. In azabar su na, in azabar jahannama na da maki 500,000, su Allah kai masu ita ta zama miliyan, don su suka koya mu shaidanci duniya. Wala anhu, Allah kuma ka tsine musu albarka, ka azabtar da su la'anan tsinuwa kasiran mai yawa wanda ba ta da adadi. Ai su suka koya mu lalata can duniya, duk abin da muke na saba ma da saba ma manzanka, su muke koyi da su. To ka ji sakamakon mabiya da waɗanda suka biyayya ga abin da ba na Allah ba, ba na manzon Allah ba, sakamakon su can lahira, kuma cikin wuta jahannama za a yi wannan. Sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
To, sai Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la takunu, kada ku zama tare da annabin ku, kada ku zama kallazina azaw Musa, kamar waɗanda suka yi tare da Annabi Musa suka cutar da shi. Inda suke ta ga misali, ma yamna'uhu an yaka tasila ma'ana, ba abin da ya hana Musa ya zo a riƙa wanka da shi cikin mu, illa annahu adirun adil, sai yana da kumburin marina, ita ce da Hausa muke ce mawa gwaiwa ko. Zamanin nan kamar da tarihi ya nuna, Bani Isra'ila ba kunya gare su ba, sai a hito da uba da ɗa da ɗiya da surukuwa da jika da kaka tsirara ana wanka wurin babban tanki, ba kunya ba tsoro. Ka san wannan rashin kunya kai da kai ko? Shi ko Annabi Musa ma, shi ko al'umma ne ta annabawa masu kunya. Shi ko sai ya ce ya ware samu na ɗan fago inda ruwa ya cika, shi nan zai yi wanka nai. Sai aka riƙa raɗa shi, Musa ba wanka cikin mu, ai ba wani ai kun san abin da ke gare, kun ji abin da ke gare shi, ana shi wanka nan tare da ku. Shi ne sai Allah sauka da wannan aya. Wasu malamai sun ce dalilin sauka take a gani a yawa. Wa kana inda Allah wajiha, Allah ya ce Annabi Musa zama mutum ne mai daraja a wajen Allah, ko ba komai na cikin ulul azami, kuma ya yi magana da Allah. Wa mai ma'azabi, daga cikin abubuwan da suka cutar da Annabi Musa da shi, daga cikin abin da musulmai suka cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwa tai, Allah wo kasama kasaman, wata rana wani mutum ya zo da wani ɗanyen zinari. Sayyidina Ali yana gwamna a Syria, sai zo da wani ɗanyen zinari. Aka taho da ɗanyen zinarin nan, ba a ma kera shi ba, da ƙasa da daɓe da shi. Aka zo aka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka gyara zinarin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ba wancan, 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 zinari ya ƙare. Sai wani mutum ya ce wannan rabon ba a yi shi dan Allah ba, ba adalci cikin wannan rabon, ai kaga cutar zuwa ne. Ko malamin ku kace ya ce Allah ya cikan dan uwana Musa, Allah ya cikan dan uwana Musa. A mun bar wancan labarin ko fa bara lahu ma qalu. Annabi Musa yana warewa yana yin wanka ne, sai dora riga ta da wando ne bisa wani dan dutse haka. Ya ga ta sallah dan ya wanka, shi ya ware ga mutane ya wanka nai, ba ga al'aura ta ba, ga ta wasu ba, dan ganin al'aura wani ma hadari ne. Fa farar hajaru bihi, sai wannan dutsen ya ruga da taguwa Annabi Musa da wando Annabi Musa, sai ta samu dandazon Bani Isra'ila. Annabi Musa ya bi shi a haka yana ta saubi ya jabalin, saubi ya jabalin, tsaya an ɗauri riga ta dutse, tsaya an ɗauri riga ta dutse. Bai tsaya ba sai da ya shiga cikin jama'ar Bani Isra'ila. Sannan ya duka ya ɗau rigar shi, ya sa wandon shi, ya sa rigar shi. Daɗa Banu Isra'ila da ke wanka, kamar ya ce wannan rabon ba a yi shi dan Allah ba, annabin za a ce bai abu dan Allah ba. Da annabi ya ji labarin fagaliban nabiyu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hushi ne zalika daga haka. Wa qala, ya ce rahamullahu Musa, Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, laqad uziya bi akasarin min haza, an cutar da shi fiye da abin da aka gaya mana yanzu, fasabara, ya haƙuri. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Muna da san lokaci ko sai mun kai sura?
To mu je.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku tsare su tsaratsut. In da ku tofa albarkacin bakin ku ta magana, wa qulu qawlan sadida, ko ɗi magana ta dace gaban kowa ka faɗi, ka faɗi gaban sarki, ka faɗi gaban hakimi, ka faɗi gaban mai gari, ka faɗi gaban mai unguwa, ka faɗi gaban babanka da babanka, ka faɗi gaban surukanka, gaban kowa. In magana ka ta gaskiya ce baka shayin faɗi. Ko ayan kaga ana mako mako da abu, to ba na gaskiya ba ne. In za ku faɗi magana, ku faɗi magana da ta yi daidai wa daida. In kuka sare ma haka sanda kuna yin haka, shi kuma Allah tukucin da zai maku, yusilukum a'malakum, sai ya kyautata ayyukanku. A gani ya takabbala ku aiki ɗan kaɗan a ba ku lada mai yawa. Saboda ni? Saboda jin tsoron Allah da faɗin magana ta daidai. In kai aikin da za a baka lada da suka daraja lada 50, sai a baka 100 ko ma abin da ya haka. Me ya jawo ma haka? Yin magana ta daidai. Ba ka yi da wani ba, ba ka yi zagi wani ba, ba ka kushe arzikin wani ba, ba ka kushe wani wani abu nashi ba, ko magana ta daidai wa daida. Ai kowa ya san yi da mutane haramun ne, ko yi da mutane haramun ne, amma haskara bari a gani. Ai ba a ce wannan ƙaunar sadida, ko ai ba a ce ma mutumin da ke yi da mutane a ce magana shi ta daidai ce. In kun yi haka, bayan ya karɓi aikin kuɗin kan ya ba ku lada mai yawa, wa ya gafara lakum zunubakum, sai ya gafarta muku zunuban ko da na ba hakkin wani ciki. Tsakanin ku ne da Allah. Giya ka sha, mi kai duk da tsakanin ka, kin sallah kai, kin azumi kai, wannan duk tsakanin ka ne da Allah, to sai Allah shi maka gafara. Amma ka ranci kuɗin wani ka canye, ka nemi matar wani, ka nemi ɗaya gidan wani, ka yi da wani, ka duk wannan hakkin Allah bai bare shi. Ai ba hakkin shi ba ne, ko hakkin wani ne. Amma ka sha giya, oho, kai can ka sha ta, kai da Allah. In ka ƙin sallah, kai da Allah. Lokacin azumin da kake, kai da Allah. A gani, ina fata mun gane wannan. To sai Allah ya ce wa man yudi Allah wa rasulahu, wanda duk ya bi Allah sau da kawahuwa, wanda duk ya bi manzon Allah sau da kawahuwa, faqad faza fawzan azima, hakikan ya rabauta rabo mai yawa. Na lagatul matsalubihi, karan shi ya kai tsaiko. Mene ne karan musulmi ya kai tsaye? Shiga aljanna ko? Ai ya kata kenan ko? Wanda duk shiga aljanna, ai karan shi ya kai tsaiko. Allah ka samu shiga aljanna. To sai Allah ya ce
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
To Allah ya ce inna aradna amanata, lallai mun bijiro da amana, salawatu, salloli, wa gaira da wani wannan amana. Nan wurin amana amana ce. Mutum ya ga maka magana, ya ce maka amana, ka tsara wannan amana. Mutum ya sa ka cikin haka dukiya ta yi, amana ce. Mutum ya baka cikin hakkin gida ne, kana dan kula da gidan shi, nan ma amana ce. Kai, amana nan ta komo ka yi sallah amana. Akwai amana cikin sallah, akwai amana wajen alwala, wajen wankan janaba amana ne. In ba ka da imani, dan ka kwanta da iyalinka ka haito baka wankan janaba ba, ko kwamfuta tana haka ka ce janaba gare ka, ba ta iya. Amma saboda me? Saboda riƙon amana. Ka san Allah ce a wankan janaba, in baka yi ba ka da kwanciyar hankali. A gani, amana yawa gare ta. Zamanka da matanka amana ne, zamanka da 'ya'yanka amana ne, zamanka da maƙotanka ma amana ne. Runwarka ta kasuwa kana maƙoci da wannan amana ne, iyakarka ta gona da wani amana ne. Kai, amanan nan yawa gare ta, ba ta da iyaka, amma riƙonta yanzu ya yi wahala. To Allah bai jiro da wannan amana Allah samawati ga sammai bakwai, wal ardi da ƙasai bakwai, Wal jibali, kai ya ma mika ta ga duwatsu. A gani fa baina da sama da ƙasa da duwatsu sai suka ki, ba irin kiya na ba ta shedan, suka kasa an yamiluna ha da su ɗauki amana da Allah ce musu, ke sama da ƙasa da duwatsu in amana ku riƙe. Suka ce ayya Allah ba mu riƙe amanan nan. Fa baina an yamiluna, suka kasa ga su ɗau amana. Wa shafaqan, suka ji tsoro saboda kada a samu matsala ta rana, a samu kuskure su ci amana min hagari ta. Wa amana har insani, sai aka miƙa ma gagara ba do mutum i ga amana ba da arabaha alaihi, ba an kinda ta gare shi, ya sa hannu biyu ko ya karɓi. A gani innahu, shi mutum, kana zaluman, ya kasance mai yawan zalunci da nafsi ga kai nai, saboda ɗauka amana da ya bai riƙawa. Ya zama jahulan, mai yawan jahilci bihi da shi, saboda da sai nauyin da ke ga amana bai iya ɗauka. A baka mata amana ne, aikin haji amana ne, azumi amana ne, kai amana ba ta da iyaka. Allah ya wannan li azuban lahul
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Babban cin amana ga al'ummar musulmi, mutum ya imani da kai yadda da kai, kai kuma dungu kake mai haka. Duk cin amana ya kare ba kamar wannan. Kai ka yarda ka amince, ka 100% ka amince da shi, amma shi dungu yake baka. Yahudanci kenan ko? Wanda ya na da irin wannan ɗabi'a to ba Yahudi ne shi, don shi ba Yahude bai iya baka amana, ko ka bashi amana shi dungu bai baka. To in mutum ya ji kanshi yana da irin wannan matsalai, to yana daga cikin gyauro ko ya bari na Yahudawa, sai mutum ya ƙoƙari ya bari, mu ƙoƙari mu bari, Allah shi tsare. Li azaba Allahu al-munafiqina ko dan Allah shi azaba ga munafikai maza wal munafiqatu da munafikai mata da ke ba su riƙon amana. Mata da miji amana ne, in miji ya ci amanan mata shiga uku, in mata ta ci amanan mijinta ta shiga uku. Wal mushrikina da mushrikai maza, wal mushrikatu da mushrikai mata. Ka gani? Wa yatubu Allahu ala al-mu'minina, Allah ya karɓi tuba ga mu'minai waɗanda ake ba amana su riƙe, mu'minai maza, wal mu'minatu da mu'minai mata waɗanda ake ba amana su riƙe. Namijin da ya auri mata ya riƙe amanarta, ya tsare mata komi da komi, yana ba ta, ya mata ibada, ai ya riƙe amana. Haka nan matar da ta tsare mutuncin mijinta, ko dabbobi gare bai ba su ruwa take ba su, ta tsare mai amana kanta, ta tsare mai amana dukiyarta, ta tsare tsiratsut. Tashin harko kenan. A gani alma'addina al'amanatu da ake ba amana su ba da. Wa kana Allahu gafura, Allah tabbata mai yawan gafara ga waɗanda ake ba amana su ci bayan sun gane rashin amincin amana kuskure ne su tuba, to Allah mai gafara ne gare su, rahima sa'an nan mai jin ƙai ne ga muminai. Allah ka samu cikin layin su. Akwai sabon lokaci ko?
Lokaci yayi. Alhamdulillah.
Shikenan.
Mun zo aya.
Dama sura ta.
Mun zo sura.
Alhamdulillah, sai mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu gobe sai mu tashi suratu saba'i. Muna da ɗan sauran minti ko 5 ne ko?
Bayan da tambayoyi sai su yi.
Inda an yi tambayoyin da muke yi ansa sai mu ansa. To. Almajiri. Lokacin sahur. Dama ina da niyyar da wannan magana. Saboda ai lokacin da aka yi magana sannan yawa, to kaga cikin lokaci kuma Allah canza lokaci. Ya canza ba eh. To fadakarwa dangane da al'amarin suhur, da lokacin da ya kamata a fara shi, da lokacin da ake jan layi gare shi. Lokacin da yanzu da alfijir yana hayyau hayyau ɗin nan, ina ganin inda ba kowace canza ba, yana hitowa 40 ba ɗaya ko da 40 ba ɗaya, 39 kenan ko, alfijir na bullowa wannan lokacin 5 da minti 40 ba ɗaya, 5 da minti 39, nan dai a gane ku. To kamin a kai wannan lokacin nan da 29 ko, to kun yi ma 5 da 29 ne a shi ya mace.
5:29. Kaga kenan mutum ya ba da gab ɗin minti 10 kamin wannan lokacin yayi. In ma ka yi ƙwaro ƙwarai ka ba da minti 10, wani ma minti 20 zai ba da, saboda in ka gama sahur ɗin kana ɗauko Alƙur'ani ka karanta ko da aya 5 ce ko 6 ko ai ana haka nan ko. To abin da ya kamata a yi kenan, sai a ba sahur ɗin kenan yanzu 5:10. Ai yayi ko 5:10 an ba sahur. Sai mutum ya tsaya yankin tsakin tsaki, wani ya goge haƙoran shi, wani ya karatu, wani ya kaza. Ana da in hira kamin ka ji liman iladan ya kira sallah na ƙarshe. To almajiri.
Shi alfijir shi barin sallah sai ga kamar muna wanda muke yi kamar mun san saba mana.
To.
Shi an dole miji ba kuma dare ne ma. Tunda ka ce da rabi da minti 9 muke bugewa.
Da 29.
Shi barin sahur malam, kamar da ta sunna malam, aka suna barin sahur ne lokacin da alfijir yake za ka iya karya fajr. Sai a ɗaya wata gudu Allah ya mutum sai ya kira sallah sai a bari. To sai ga muna ba da cewa a yi su a bari cikin dare kuma haka mu ta ko kan nan.
Wato duk lokacin yin sahur ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana da ladani biyu. Na farko dai Bilal, na biyu Abdullahi dan Ummi Maktum, shi ko makahu. To Bilal shi ke farkon kira, in ya tashi kira sai ya tada mutane ce as-salatu khairun minan nawm, shi as-salatu khairun minan nawm shi.